Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ana Wata Ga Wata, wanda muke kawo muku daga kafar talabijin ta Muhasa. Kuma kamar har kullum, wannan shiri yana tattaunawa ne da masana da masu fashin baki akan harkokin yau da kullum, kama daga ɓangaren siyasa, tsaro da makamantansu, domin mu yi barin baje koli na wato abubuwan da ke faruwa a sassa daban-daban na tarayyar Najeriya da ƙasashen nahiyar Afirka, wasu lokutan ma har da ƙasashen duniya. A daidai wannan lokaci ina tare da shugaban ƙungiyar Makomar wato jihar Kano, wato Haruna Abubakar Shehu, wanda kuma insha Allahu ta'ala da shi za mu kasance a cikin wannan shiri na wannan Ana Wata Ga Wata, wanda za mu tattauna da shi musamman makomar matasa gabanin zaɓen shekarar 2027 da ke ƙara karatuwa. Malam Abubakar, barkamu da kasancewa da kai.
Barka da wannan lokaci.
Kamar yadda na labarta a farko, wannan shiri na Ana Wata Ga Wata shiri ne wanda ke tattaunawa da kan abu zaka ga bai kau ba, wani ya ƙara faruwa. Kuma kamar yadda aka riga aka sani dai, ita wannan ƙungiya daga jinta an ce Mai Kishin Jihar Kano. Masu kallon mu za su so su ji kaɗan daga cikin menene tanade-tanade na wannan ƙungiya, kuma me ya sanya ta zama Mai Kishin Jihar Kano.
Na'am. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Da farko dai, ita wannan ƙungiya ta Makomar Jihar Kano, wato mun samar da ita ne saboda duba da yanayi na makoma na makoma na matasanmu na jihar Kano. Saboda wato mun tsinci kanmu a cikin wani yanayi wanda sai dai kawai mu yi addu'a, wani lamarin ma sai dai mu fawwala Ubangiji. Domin matasa, zan iya ce ana tafiyan biri a rairayi. Suna tafiya, wasu da dama, mafi akasari zaka ga wasu ba su ma san ina rayuwarsu ta dosa ba. To don haka muka yi duba da ƙalubale masu yawa, ƙalubale sha'ani na marayu, sha'ani na yadda ake ɗaukan wasu a kai su gidan tsaro da gyaran hali a manta da su, sha'ani na siyasa, abu ɓangarori da dama, ɓangarorin zaurawa, 'yan mata da ga su nan barkate a kan titi, rashin aure ya sa an tsinci kai a cikin yanayi na fasadi da barna da sauransu.
Duk dai waɗannan su ne da ya ta'allaka aka ce Mai Kishin Jihar Kano.
Alhamdulillah.
To madalla, idan muka kalli wannan gaba ta mu ɗauka matasa waɗanda su ne ƙashin baya na ci gaban kowace al'umma a duniya, kuma kamar misali jihar Kano yanzu tana ɗaya daga cikin jihohi a yankin arewacin Najeriya wadda take fama da waɗannan matsaloli na rikice-rikicen daba da ƙwacen wayoyi, waɗanda a wasu lokutan masana irin ku sukan zargar irin wannan rayuwa ta 'yan matasan da ake gani a yanzu ba ta lalace ne sakamakon zarge-zargen 'yan siyasa da hannu ko kuma waɗanda suka taka rawa a wannan wato lalacewar rayuwarsu. A ya za ka kamanta irin abubuwan da yake faruwa yanzu a jihar Kano, musamman ga su matasa gabanin zaɓen shekarar 2027?
Na'am. To wato matasa, sha'ani na zaɓe da yake tunkaro mu da kuma wannan tsare-tsare da rikice-rikice na harkar faɗan daba da sauransu, ni ina kallon shi a matsayin cewa wani ƙalubale ne wanda da daman mutane fuskokin da ake kallon shi daban, wanda Bature yana ce perspective.
Perspective.
Kowa da yanayin yadda yake hangen abu. Amma ni daga nawa ɓangaren da kuma irin hange nawa, tabbas wasu daga cikin 'yan siyasanmu, domin ba za ka haɗa ka yi jama'u kai kuɗin gora ba, akwai kowane tafiya kana samun gurɓatacce, kana samun kuma nagari. To akwai waɗanda suke ba da gudunmuwa wajen samun ganin cewa matasa sun tsinci kansu a cikin wannan hali ta hanyar ba su kuɗaɗe da ƙwayoyi yadda zai gusar da tunaninsu su je su riƙa aikata abin da ba shi kenan ba. Sannan baya ga wannan, ya kamata a ce al'umma tana jan ire-iren waɗannan matasa a jiki, domin wannan wani ƙalubale ne babba. Duk lokacin da aka ce matashi ya tsinci kanshi a cikin yanayi na jarabawa, domin na kalle shi a matsayin jarabawa, don bai wuce ni kai ya faɗa kanmu ba. Allah ya kiyaye. To amma menene ƙalubalen? Shine sai a nisance su, sai a kyamace su, ba a jansu a jiki. Ni kuma ina wannan maganan ne daga ilimi da na samu akan tsari na rayuwana da kuma inda na taso. Zan iya ce wurin da na tsinci kaina a ciki na taso.
Akwai abokanai da 'yan uwa waɗanda aka yi mu'amala da su, an taso da su cikin tsari na nagarta, an yi karatu tare da sauransu, sun tsinci kansu a cikin sha'ani na jarabawa na irin wannan shaye-shaye, duba da abubuwa da dama na rayuwa. Wani ya rasa iyayen shi, ya rasa wanda zai tsawatar mishi, shi zai sa ya fada cikin wannan. Wani sha'ani ne na yanayi na yunwa da talauci da aka da matsin rayuwa da aka jefe mu da shi, domin shi ma ƙirƙirarren al'amari ne.
Shi matsin rayuwa?
Kwarai da gaske.
Ta yaya?
To ai abu ne wanda kana yanzu idan kai da kanka yanzu idan zaka iya tunawa a baya, la'alla ƙofar gidanku ba a rasa yar bishiya da ɗan randa da ake binnewa ana saka ruwa a ciki da ɗan dakali, saboda duk wanda ya zo wucewa, saboda a baya ana samun sauƙi na rayuwa da kuma aminci. Amma yanzu an rasa wannan amincin. Kuma shi kanshi tsari na talaucin, yanayin yadda ake taɓa tattalin arziki, sai ya zamto cewa su kansu matasan sun tsinci kansu a cikin yanayi na fargaba, domin kullum ka wayi gari tunaninka shine me zan ci. So wannan tunanin me zan cin ba zai barka ka yi tunanin wani abu da zai ciyar da al'ummar ka gaba ko kuma kai ya ciyar da kai gaba na more rayuwa ko kuma na ci gaba da nasara na rayuwa ba.
Kamar yadda yake faruwa a wasu ƙasashe.
Kamar yadda yake faruwa a wasu ƙasashe, alhamdulillah. So ni abin da nake hange shine ya kamata a dinga jawo su a jiki. Yanzu akwai mutane da yawa wanda mu muna jan su a jiki. Za mu jawo su idan ta ɗauro, za mu zauna. Akwai abin da Turawa suke ce mai kamar rehab da ake yi, ko kuma ban sanya wani kalma zan saka shi ba, kamar za irin therapy haka. Ma'ana wanda yake da masaniya akan yanayi na tunani na ɗan adam da sauransu, zai zauna ya sa ka a gaba. Wani abin da kawai yake buƙata fa abu ne mai sauƙi. Wani kawai yana buƙatar wanda zai ɗora shi a hanya ne, ya zaunar da shi, ya yi mishi nasiha. Akwai bawan Allah da ni ya faru da ni. Mahaifiyarsa ta kira ni ta ce min ga halin da yake ciki, yana yin shaye-shaye, yana masa ɗauke-ɗauke a gida da sauransu, yana jefa ta a cikin hali na takaici na baƙin ciki. Amma da na kira shi, na zo na zaunar da shi, na ce mai, me yasa kake aikata irin wannan abu? Na mushi kalamai na nuna soyayya. Ga ka mutumin kirki, yanayinka, ka taso gidan babban gida, gidanku gidan tarbiyya da saboda ka nuna wa mutum mahimmancin tsatsan shi, domin shi kanshi ya fahimci cewa ba wai kyamatarsa ake ba, ja shi a jiki. Da na yi masa magana na sanyaya mara zuciya da sauransu, wallahi a wurin sai ya fara hawaye, ya ce ba sa sona. Idan na shigo gida kyarata take yi, idan za ta yi min faɗa in na yi kuskure sai ta riƙa min a gaban ƙannena. Wannan abin sai ya zama mashi wani irin ƙalubale a cikin rayuwarsa, ya tsaya a zuciyarsa, sai ya zamto ita kanta baya ganin girmanta mahaifiyar. Domin me? Yana ganin ai ya kamata a matsayina na babba a gida ki girmama ni a gaban ƙannena, ko faɗa za ki min kira na gefe, wanda kuma wannan shine ka'ida ko addini. Ba zai yiwu mutum yana kuskure kawai ka sa shi a cikin bainar jama'a kai ƙoƙarin tsawatar mishi ba. Fara kiran shi gefe, ka nusar da shi, ka ɗora shi a hanya. Idan ya gaza, to akwai ƙadamin da za a kai da yake buƙatan kai mishi abin da matasa suke cewa hands free, ka fito da shi bainan nasu ka yi bayani, domin ko la'alla hakan zai sa ya ji kunya, ya zama izina a gare shi. Amma mun nisanci matasanmu da suka tsinci kansu a cikin jarabawa na waɗannan halaye na shaye-shaye da sauransu.
Malam Abubakar, duba da waɗannan bayanai da ka faro, ko a iya cewa ka fara da maganin kafin cutar.
Na'am.
Ka bayyana hanyoyi ko kuma matakan da ya kamata a bi wajen warkar da irin matasan da suka samu kansa irin wannan. A galibi a kalamanka ka fi alakanta abin da kusan jarrabawa jarrabawa, kamar a iya cewa su ma matasan ba sa taka wata rawa wanda suka samar da kansu a cikin wannan rayuwar da suke ciki.
Eh to, suna takawa ƙwarai da gaske. To amma abin da ya sa nake yawan amfani da kalmar jarrabawa, saboda shi bawa a rayuwa dukkanin halin da ya tsinci kanshi a ciki, idan har zai dinga alakanta kanshi da cewa jarrabawa ne na Ubangiji, to kaga bai nisanci Ubangiji ba, to kuma Allah ba zai nisance shi ba. Saboda ba daidai ba ne don mutum yana harkar shaye-shaye ko harkar daba, kai tsaye kawai kowa ka kalla, saboda abin da muka rasa kenan, ka yi kuɗin goro ka ce kawai ai matasan nan sun lalata rayuwansu, sun banzantar da rayuwansu. Wannan ba dai tabbas akwai waɗanda su suke suna da gudunmuwa da rawar gani da suke bawa kansu, domin akwai abin da za ka kalla za ka ga ba jarabawa ba ne. Ganganci ne.
Akwai irin wannan wanda za ka ga kawai kai tsaye ba.
To Waɗanne kamar ke wanda
Yawwa, alhamdulillah. Yanzu akwai irin za ka ga mutum bai rasa dukkanin wani abu na more rayuwa ba. Misali, ka taso a babban gida, an kula da harkar karatunka, an saka ka a makaranta mai kyau, an saka ka a islamiyya, an baka ci, an baka sha. Tunda ai idan ka tuna a cikin magana na da na fara na farko, na kawo maganar yunwa da sauransu.
Ka ce Da sauransu.
To sai ya zamto cewa da an tsare maka wannan, an rufe maka kofofin, to baka da wani hujja da kawai rana tsaka zaka je ka biye wasu gurɓatattun abokai, ka jefa kanka a cikin masifa, kuma a kalla a ce jarabawa ne. To kaga irin wannan ya zama ganganci kenan.
Haihuwa da damuna.
Yawwa, domin kana sane, ka san cewa idan ka bi hanyar nan fa ba za ta bulle ba. Sannan bugu da ƙari, kar mu manta akwai misalai da muke gani na zahiri ƙarara.
Kamar waɗanne?
Za ka ga saurayi ya taso yana tashen samartaka da jin ƙarfi a jikin shi. Yana ganin cewa a cikin al'ummar da yake ciki tamkar babu wani wanda ya isa ya tankwara shi ko kuma ya sa shi. Akwai lokacin da za ga yana jin izza a jikin shi, wanda idan ya zo wuri ko taro ake yi, sai kaga ana watsewa, saboda za ka ga Yana kan lokaci, alhamdulillah, yana tafiya da zamani.
Yana kan lokaci.
Za ka ga har wani suna suke yi wa kansu da suna da ya dace da zamani. Kaji an kira mutum walƙiya, an kira mutum mugu, wani abu dai wanda da kaji kawai kai ka san cewa wani abu ne na tashin hankali. To misalin a nan gurin shine, shin menene ƙarshen su? Mafi akasari za ka ga mutum ya gama, wani ya yi kisan kai, wani ya yi sara, ya gudu ya tafi ƙasashe inda ake ba su mafaka irinsu irinsu. Ƙarshe dai a kan wannan tafarkin da yake, zai je ya gama lalacewa da sai ya je ya kwaso wani cuta ko wani abu, zai dawo cikin al'umma. Haka za a dawo da shi. Wani sai an zo ma ana cikiyar ina ne gidansu, an dai ce mana mutumin gari kaza ne. Haka za a zo da shi, ba zai iya taimaka wa kanshi ba bare ya taimaki waninsa. To ina amfanin wannan jarumtar da ya nuna a baya? Kaga kai matashi mai tasowa, ya kamata ya zamto cewa ire-iren waɗannan suna zama izina a gare mu. Tun da me an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa, to na gaban ya tafi ya nutse. To kaga ya zama akwai rashin, akwai molanka ga kai da na baya, kai ma ka zo ka ce wannan inda ya ɗauke sawun shi a nan zaka ɗora naka. So ina ganin wannan shi kan shi ya isa wani misali wanda ya kamata a ce matasa suna lura da ire-iren waɗannan, ya zama musu izina. Ko kuma za ka je ka mara wa ɗan siyasa baya, amma sai a abin da ake ce mun tura mota ta tashi ta bule mu da hayaki.
To Malam Abubakar, duba da yadda zaɓen shekarar 2027 yake ƙara karatuwa, kuma kamar yadda na yi magana a baya, su dai waɗannan matasa kowa ya riga ya sani idan abu ne wanda aka na tada tarzoma da su ake amfani. Kuma idan zaɓen ne ma aka samu nasara da su ake amfani. Ire-iren ƙungiyoyi irin naku sun sha kiraye-kiraye a Najeriya akan duk lokacin da aka ce irin lokaci wannan ya zo a yi ta jan hankali ga matasa, ga matasa, amma kusan ana ganin har yanzu hakan ku bai cimma ruwa ba. Shin kana ganin tasirin waɗannan kiraye-kiraye da kuke ga matasa kuwa ko yaya?
Eh, alhamdulillah, akwai tasiri, ba za a ce babu ba. To amma me ake cewa, shi dambu idan ya yawa, Bahaushe ya ce baya jin mai.
Wani kuma ya ce ba a sa da bakin duro ba.
To wannan ma point ne. To abin da nake hange shine wato yanayin ne da muke ciki, an riga an nutsa, an yi nisa. An kai wani irin gaba ne wanda abu ɗaya ne kawai zai iya fitar da mu a ciki, shine juriya akan ci gaba da kiran. Kar mu gajiya, mu daure mu ci gaba da kiran. Sannan muna yin addu'a cewa insha Allahu, saboda ai shi nasara ba wai sai ka ribaci al'umma gaba ɗaya ba. Idan na kira ɗaya, biyu, uku, na kira 100, a cikin 100n nan ko 10 ne suka amsa kirana, ni fa na yi nasara, na ci riba. Saboda insha Allahu, kamar abin da wani mawaƙi yake faɗa, one to tell 10, 10 to tell others.
Gaskiya kam.
Yawa, idan ka jawo 10 suka shiryu, suka fahimci cewa abin da suke yi fa akan kadamin kuskure suke tafi, to in Allah ya yarda, ta sanadiyar su sai su ma duk guda ɗaya ya jawo wani 10, sai ga ka zo ka yi nasara.
Bari na barka ka numfasa, duba da ka ɗauko dogon bayani. To masu kallon mu, shirin Ana Wata Ga Wata kuke kalla, kuma idan yanzu ka riske mu a wannan waje, muna tattaunawa da Malam Haruna Abubakar Shehu, shugaban ƙungiyar kishin jihar Kano ko kuma duba makomar jihar Kano, wanda muke tattauna da shi akan makomar matasa, musamman gabanin zaɓen shekarar 2027 da ke ƙara karatuwa. Bar mu je hutun takaitaccen lokaci.
Wanda ko anini na je sayan tubani, duk garin garin duka babu ya jike ni kuca nake a bani tubani tunda na daɗe.
Inna mai tubanin ta ce kuma can zauna, sai na ce to baba mai tubani.
Baba mai tubanin tana da 'yar budurwa kyakkyawa doguwa, ta gama makaranta. Sai na ce, "Budurwa, miƙo min nawa." Sai ta ce,
Dakata, dakata, yanzu za a kwashe.
"Yanzu za a tsame a baka kanka bushe."
Na ce to, a nan na kama west. Sai ta ce a sa yaji, sai ko na ce yes, amma faɗan kaɗan fakar ya
A ci gaba da kallon wato Mahasa TVR a ɓangaren Star Times 170 ko in ce 170, sai kuma Nach Sat.
Dan Allah saurayi, ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani.
Wanga Bili ne ke magana.
Ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani na. Dan Allah saurayi, ban kuɗin tubani.
Cimadala, barkamu da numfasawa. Kuma idan yanzu ka riske mu, muna tattaunawa da Abubakar Haruna Shehu, shugaban ƙungiyar Makomar Jihar Kano, wanda kamar yadda na labarta muke tattaunawa da shi akan makomar matasa, musamman a yayin da ake ƙara tunkarar zaɓen shekarar 2027 a Najeriya, duba da yadda matasa galibi da su ake amfani ake aikata ba daidai ba a lokutan zaɓe. Malam Abubakar, barkamu da dawowa.
To, barka da wannan lokaci.
A ka ɗauko maudu'i muka tafi hutun takaitaccen lokaci, kamar yadda ka fara a abubuwan da ya kamata a ce su matasan an yi musu domin a kaucewa irin waɗannan yanayi da suka samu kansa a ciki. Me za ka ƙara cewa dangane da hakan?
Na'am. To, abinda zan ɗora a kai shine ba zan so na koma magana na baya ba, domin na riga na wuce shi. Tabbas na yi magana akan ja a jiki, wanda na da matuƙar muhimmanci. To amma abu na gaba shine wani ƙadami guda ɗaya wanda na da matuƙar girma kuma ƙarami ne idan ka faɗe shi. Shine shugabanni da masu neman madafa na iko, madafan iko.
Madafin iko.
Mu ji tsoron Allah, ko kuma in ce ku ji tsoron Allah. Wato shi sha'ani na rayuwa, kada ka killace ɗanka ka lalata ɗan wani. Shi yasa kamar wani magana da wani ɗan uwa ya taɓa yi, wani mai hikima, ya ce duk inda ka ji an ce ita kalmar ɗan gata, to ɗan banza ake so a ce.
To fa.
Ba a ce kar kai gata ba. Ba wanda zai haifi ɗansa ya ce baya so ya ga cewa ya ɗora shi akan wani abu na nasara na rayuwa.
Tafarki.
To amma tambayar shi ne, shin da ka ɗora ɗanka akan tafarkin ya gina kansa, menene makomar al'ummar da suke zagaye da shi? Saboda ko da a ce shi ya zama mutum, matuƙar waɗanda suke zagaye da shi baka damu da su rayuwar ta zama abin arziki ba, to lallai akwai wani tasiri da gudunmuwa ta zamantakewa wanda ta hanyar da ka hanga ko kuma ta wata hanya za ta zo kan wannan ɗan naka da kake ta ƙoƙarin sai ka killace shi.
Kalamanka yana nufin kusan haka kenan yake faruwa a rayuwar talakawa da 'ya'yan masu madafin iko, ko yaya?
Wannan haka yake, domin ai idan ka lura, wani abu ne wanda kamar wili ne na keke da yake zagawa. Yanzu idan ka lura, za ka ga tsari na shugabanci, dama mun riga mun san shi tsari na sarauta akan abin da muka taso muka gani kenan, ɗa yayi uba, a uba yayi ɗa ya gaje shi. To amma tsari na mulki yanzu, abin da ake zan iya ce suke neman su mayar da shi shine wannan tsarin. Kullum mai mulki da mai arziki, burin shi idan ya matsa ɗansa ya hau. Wannan shine dalilin da ya sa ko da a ce a wurare ka je, ma'aikatu na gwamnati masu zaman kansu da sauransu, za ka ga abin da yake faruwa, dukkanin wani darakta ko wani menene da ya motsa, babban burin shi shine kafin a kai lokacin da za a ce ya yi ritaya, ya jawo ɗansa ya ɗora shi a wurin.
To me yake janyo haka?
Son zuciya da son kai, wanda kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Saboda ba na mantawa, a kusan shekara za su kai 15 ko zuwa 18 baya da suka wuce, lokacin ina jami'a, akwai abokina da muka taso da shi, baban shi yana da madafa na iko a hannunsa, ba buƙatar wani kama suna da sauransu. Ya fito Muna zaune da ni da ɗan nasa ƙofar gida. Na zo wurin shi muna tattauna akan wani al'amari. Yake muka gaisa, na gaishe shi, yake tambaya na, ya ce ya nake ciki a maganan karatu? Na ce alhamdulillah, ana nan ana ta faman fafutuka da sauransu. A lokacin ce man yayi in kawo takadduna, zai nema min ko NCE ne in je in fara. A lokacin ina jami'ar kimiyya da fasaha da ke wannan Wudil, ina aji uku ma a lokacin. Shi bai sani ba, amma yana mun tayin in kawo takarduna ya sama mun ko da MCE, NCE ne.
Ce.
Hakan da ya yi ba wai yana nufin cewa ko ya kaskantar da ni ba ne ko kuma laifi ne. To amma me, ai a wannan lokacin yana da damar da ta wuce haka, amma abin da hangen shi shine yaya zai alakanta ni da ɗansa da ya haifa, ta yaya ɗansa yana digiri a jami'a, kamar ni Abubakar ni ma a ce ina digiri a jami'a. Ai kamata ya yi a ce in je ko NCE ne in yi, alabashi in zo public school, wanda makarantu na gwamnati ga sanan su ma duk an wofintar da su, in zo in kare rayuwa na a wurin, ana bani 30,000, 15,000 misali.
Ka ƙara shigo da wata magana.
Ya so nake in shigo da maganganun dama.
A to me ya sanya a su waɗancan makarantun na gwamnati ake wofantarwa koya?
An wofantar da su.
Ta yaya?
Alhamdulillahi, ka zo wani gaba da kamun susa inda yake mun ƙaiƙayi.
To fa.
Akwai a cikin tsari na aiki na, kamar yadda ya bayyana ya gabata, ni architect ne, so ina zana taswira na gidaje, ina lura da sauransu. Akwai lokacin da aiki ya kai ni
Za ka biya mu kuɗin talla tun da ka tallata kanka.
Fararam. Akwai lokacin da aiki ya kai ni wani gari, wani dan loko haka a nan jihar da muke ciki. Wato na samu wata makaranta wanda a lokacin da ina da idan da zan koka, koke na ya isa inda nake buƙata zan kai. Wallahi azima, a waje suke zaune a gindin bishiya suna karatu a cikin wannan jihar tamu, kuma a cikin birni.
To fa.
Karka ce a ƙauye.
Ana wata ga wata.
Eh, ana wata ga wata. Suna zaune a gindin bishiya suke yi. Idan rana ta daga, aka ce maka irin 11, 12 ta kawo din, a tsakiyar rana za ka ga ɗaliban suna zaune da malamin, an ɗauko allo irin na rataya wannan, an rataya haka a jikin bishiya, ana karantar da yara.
Kamar dai sai ka ce lokacin can baya.
Sai ka ce a lokacin baya kafin iyayenmu ma. To kaga irin wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce ita kanta gwamnati tana yin duba akan irin waɗannan al'amura. Kuma menene, ba wai duban ne ba zan ce ba ta yin duba a kansu ba. To amma akwai wani abu da nake kalubalantar gwamnati da shi.
To menene?
Eh, gwamnati ta yi haƙuri. Ina kalubalantar ta da lallai dukkanin lokacin da a matsayinka na shugaba mai mulki, ciyaman na local government, dan majalisa ne, a mai girma gwamna ne, ko ma menene, daga lokacin da ka ba da wani aiki, kwangila ko wani project cewa a je a yi, to lallai ka kafa wani kwamiti na bibiya. Saboda wannan ni da na yi nazari sai na fahimci wannan shine babbar kalubalen da muke fuskanta.
Amma yawanci za ka yi ta ji an ce gwamnati ta kafa kwamiti, ta kafa kwamiti. Kana ganin duk waɗannan kwamitin ba sa tasiri?
Gaskiya ba sa yi. Gaskiya a yi haƙuri, idan akwai ire-iren 'yan waɗannan kwamiti da suke saurare na a wannan lokaci kuma suke tare da mu, zan iya ce gaskiya ba sa yi. Domin shi bibiya, ka bani aiki, ka zo ka dube ni da safe na fara aiki, ka tafi sai yamma yayi na tashi, ka zo kawai domin ka biya ni haƙƙina na aiki, baka bibi aiki na ba.
To fa.
Kana buƙatar jajirtacce wanda zai tsaya tsayin daka a kai, ya saka ido, ya ga cewa abubuwan nan sun tafi yadda ya kamata. Ai haƙƙi ne na al'umma. Kuma kar shugabannin nan su manta amana fa suka ɗauko. Ka ɗauki amana, ka yi rantsuwa, dole ka bibiya al'amarin. Ba zai yiwu kawai in ce ai na ba da ayyuka, na ba da kwangiloli cewa aje ayi kaza, aje ayi kaza, kawai na fita. Ba ka fita ba, sai ka bibiya ka tabbatar cewa an tabbatar da wannan abin da ka wannan. To abin da muka samu matsala kenan gaskiya akai.
Wannan shi ya sanya ake kallon kamar shi ɓangaren karatu kenan, kamar yadda ka faɗa ka ce an wofantar da shi.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma ba ɓangaren karatu kaɗai, bangarori da yawa. Inda a ce za a riƙa bibiya, abin da ya sa na kawo maka cewa bangarori da yawa, dukkanin shi yasa ai na ce kwangila, tunda kwangila ba akan harkar karatu kawai kake bada project ba.
Kaɗai ba.
Gwamnati tana bada project kala kala akan abubuwa da dama. To amma idan ya zamto cewa dukkanin abin da ka ɗauka ka bayar kana bibiya. Akwai gwamnan wani state wanda ba zan ambaci state ɗin ba, da zan iya tunawa wata shekara a baya, idan ya bada kwangila, babur yake hawa irin power bike ɗin nan, ya saka helmet. Ni na taɓa ganin shi da idona, domin na taɓa yin aiki a garin. Da yamma zai fita yana bibiyan ayyukan shi.
Kuma in yau ya fita a wannan, gobe a wani shigan na daban zai fita.
Ɓadda kama.
Ɓadda kama yake yi. Yana bibiyan aiki, zai je ya gane wa idon shi menene yake faruwa. Alhamdulillahi, gwamnatocinmu, baran gwamnatocinmu na jihar Kano, babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, domin ba iyawarsu ba ne, iyawar Ubangiji ne. Suna wani abu wanda zan iya ce kamar me ake cewa challenge, kamar ka ce
Ƙalubale su
suna kalubalantar juna akan maganar ayyuka. Idan na yi, ka zo, burinka ka yi wani abin da 'yan jiha za su ce ai wane gwara wane da wane, ko kuma wane ya fi wane aiki. Domin ba zan manta ba, akwai jihar da na taba zuwa, dan ina yawo gaskiya, akwai jihar da na taba zuwa har sai da na bada wani misali, do na faɗe shi ne ta sigar raha, amma kuma idan ka kalli zance na gaskiya ne. Dutse na hau kai na tsaya, na ce shekara 8 da suka wuce wannan dutsen a nan gurin yake, yanzu na dawo na tarar da shi a inda yake, saboda babu motsi. Suna nan jiya yau. To mu ta wannan ɓangaren, saboda shi ɗan adam yadda kake zama ɗan gwagwarmayar rayuwa shine ya zamto cewa idan aka yi abu na kuskure ka ƙalubalanta, in aka yi na daidai ka yi yabo.
To masha Allah, Malam Abubakar, ka ɗauko bayani kuma ka cinye lokacin.
To alhamdulillah.
Kuma na san kana da abubuwa da dama waɗanda za ka faɗa, sai dai wala Allah in Allah ya ƙara ba mu lokaci wani makon sai mu ƙara tattaunawa akan waɗannan abubuwa da kake ɗauke da su. Muna godiya.
To alhamdulillah.
A masu kallon mu, iyakacin abin da ya sawwaka kenan ta cikin wannan shiri na Ana Wata Ga Wata, wanda muka tattauna da Malam Abubakar Haruna Shehu, shugaban ƙungiyar Makomar Jihar Kano. Kuma kun ji bayanai masu ɗimbin yawa daga bakin shi, musamman kan makomar matasa da abubuwan da ya kamata a ce matasa sun zama, duba da yadda ake ganin cewa su ne manyan gobe, kuma su ne waɗanda ake tunanin cewa za su ɗaura ƙasar akan ƙadami mai kyau wajen samun shugabanci na gari da kuma kyakkyawar makoma. Sunana Ali Musa Aliyu, nake cewa da kuma kasance wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon maudu'i na.